Ya ce al-mufidu bil wada, shi wato wanda yake wa almatin kenan, wanda yayi matni, ya ce al-mufidu bil wadi. Shi kuma sharih din ya ce ma'anar wada a nan wajen shine dole zamanto mawdu'an, an sanya shi ne irin sanya wanda Larabawa suke yi ma kalmominsu. Duk da masu fassara a Jurumiya sun yi saɓani akan mufid bil wada, wasu sun fassara wada anan shine alqasd. Sai zamanto su sharuɗan su guda huɗu: an yakuna lafzan, an yakuna murakkaban, an yakuna mufidan, an yakuna maqsudan. Wasu malamai sun fassara alwada nan cewa bi ma'ana alqasd, saboda ihtiraz ne don su cire magana mai bacci. In kana bacci, in ka tashi, wani zaka ji yayi jumla mufida a Larabci, amma kuma maqsuda ne, ya nufi yayi haka, baya nufi mai bacci, ai la yaqsudu shay'an. To sai zamanto an cire magana mai bacci a wajen wayanda suka fassara alwada da cewa shine alqasd. Amma shi malam ya fassara cewa alwada anan shine an yakuna mawdu'an bil wadi al-arabi, ya zamanto an sanya shi ne irin sanyawan Larabci. To wannan kaidin shi ya cire duk wani magana da zaka yi da wani yare. In zan yi magana da Hausa, in zan yi magana da Hausa, wannan duka baya ciki. Tarifin wannan kalam a wajen malaman nahu baya ciki, dama sun yi shi ne don yaren Larabci zalla, saboda ya ce bil wada arabi. Duk da wasu shurra sun tafi akan cewa alqasd. In ka ce an yakuna maqsudan shine alwada din da malam yake nufi, to sai zamanto wannan sharuɗa da malaman nahu suka shimfiɗa shi don abu ya zamanto kalam, zai zamanto shamil ne li kulli lugha. Kowane lugha zaka yi zamanto zaka iya sa mata wannan sharuɗa su zama sun cika. To sai tashi mana magana akan kowanne ma'anan shi shi kadai. Yace ma'ana kaunihi lafzan, ma'anan ya zamanto sharadin farko ya zama lafzan shine an yakuna sautan mushtamilan ala ba'd al-huruf al-hijaiyyah allati tabtadi'u bil alif wa tantahi bil ya. Yace ma'anan kaunuhu lafzan, sharadin farko ya zama lafazi ne, shine ma'anan shi shine an yakuna sautan, ya zamanto sauti ne, mushtamil, ya ƙunshi ba'd al-huruf al-hijaiyya, ya ƙunshi wasu harfofi hijaiyya, sune harfofin Larabci, wanda yace allati tabtadi'u bil alif, wanda take farawa da alif, wa tantahi bil ya, sune huruful hijaiyya. Shine ma'anar lafzan yakuna sautan mushtamilan ala ba'd al-huruf al-hijaiyyah allati tabtadi'u bil alif wa tantahi bil ya. Misali shi yace kaman Ahmad. Ahmad kaga lafazi ne, tunda ba a faɗin Ahmad sai an furta shi. Kaga lafazi ne, kuma saboda shi saut ne, ishtamal ala ba'd al-huruf al-hijaiyya, ya ƙunshi huruful hijaiyya, wanda kaga alif ɗaya daga ciki, gashi nan, ga ha, ga mim, ga da, haka yaktubu fi'li wa sa'id, duk wannan gashi nan ya ƙunshi, ya zama lafaz, ya zama lafzan. Sharɗi na farko kenan, li'annahu sautun ishtamala ala ba'd الحروف الهجائية التي تبتدئ بالألف وتنتهي بالياء. يتي فإن كل واحدة من هذه الكلمات الثلاث عند النطق بها تكون صوتا مشتملا على أربعة أحرف هجائية. Yace wannan guda uku misali da na buga, da Ahmadu da Yaktubu da Sa'id, za ga wannan kowanne a cikinsu yana da kalmomi na kowanne a cikin sauti ne, ya ƙunshi huruf na Larabci, huruful hijaiyya. Kaga shi yasa sunan shi lafz kenan. Da lafz shine al-ihtimal ala an yakuna sautan mushtamilan ala ba'd al-huruf al-hijaiyya. Yace fal isharatu mathalan la tusamma kalaman inda an-nahwiyina. Nuni, kai nuni ga abu, ko da an fahimta, in nayi haka ka fahimci isharan cewa a kawo ne, ko haka ya zo ne, ko haka tafi ne, ko ka fahimta, ba sunan shi kalam ba wajen malaman nahwu. فالإشارة مثلا لا تسمى كلاما عند النحويين لعدم كونها صوتا مشتملا على بعض الحروف، saboda kasancewanta ba sautu bane kuma bata ƙunshi huruf ba. Al-isharatu la sauta fiha, ba sauti a cikin ishara, nuni ne kawai. Wa in kanat tusamma inda al-lughawiyyin kalama li husul al-fa'idati biha, duk da a wajen malaman lugha al-isharatu kalam ne, saboda me yasa? An samu fa'ida a ciki. Su dama mutlaqu ma tahsulu bihi al-fa'ida shine kalam a wajen su, sawa'un kana bil ishara ko khat ko kitaba ko kuma bi saut, kowanne su a wajen su in dai an samu fa'ida Haddul kalami ma afada al-mustami' na'u.